Ayatollah Ali Khamenei shine babban jagoran addini na biyu a tarihin Jamhuriyar Musulunci ta Iran, kuma yana daga cikin shugabanni da suka fi daɗewa riƙe da madafun iko a duniya. Ya jagoranci Iran tsawon shekaru sama da 30, inda tasirinsa ya wuce iyakokin ƙasar zuwa siyasar Gabas Tsakiya da ma duniya baki ɗaya. An haifi Ayatollah Ali Khamenei a ranar 19 ga watan Afrilu na shekarar 1939 a birnin Mashhad na Iran. Tun yana matashi ya rungumi karatun addinin Musulunci, inda ya zurfi sosai a fannonin fiqihu da tafsiri, musamman ma a birnin Qom, wanda ke zama ɗaya daga cikin manyan cibiyoyin addinin Musulunci na Shi'a. Bayan nasarar juyin juya halin Iran na shekarar 1979, Khamenei ya shiga cikin manyan jigajigan sabuwar gwamnati ta Musulunci. A shekarar 1981 aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasar Iran, muƙamin da ya riƙe har zuwa shekarar 1989. Bayan rasuwar jagoran juyin juya hali Ayatollah Ruhollah Khomeini, Majalisar Malamai ta Iran ta naɗa Ali Khamenei a matsayin babban jagoran ƙasa, wato Rabba. Wannan matsayi ya bashi cikakken iko kan manyan al'amuran ƙasa, ciki kuwa har da al'amuran da suka shafi soji da shari'a da kafofin watsa labarai da kuma manufofin ƙasashen waje. A tsawon mulkinsa, Ayatollah Ali Khamenei ya kasance ginshiƙi tsayayye mai tasiri a siyasar Iran, inda yake da tasiri kai tsaye kan shugabannin ƙasa da kuma hukumomi. Ya kasance mai tsatsauran matsayi kan hulɗa da ƙasashen yamma, musamman ma Amurka da kuma babbar ƙawarta Isra'ila, tare kuma da nuna goyon baya ga ƙungiyoyi da ke adawa da Isra'ila a yankin Gabas Tsakiya. Wannan matsayi ya sa Iran ta kasance a tsakiyar muhawara da rikice-rikicen siyasar duniya tsawon shekaru da dama. Masana harkokin siyasa na ganin cewa Ayatollah Ali Khamenei ba kawai jagoran addini ba ne na Iran, har ila yau shine babban mai tsara alƙiblar siyasar ƙasar. Duk wani muhimmin lamari da ya shafi tsaro ko kuma shirin nukiliya ko kuma dangantakar ƙasar da kuma ƙasashen waje baya wucewa ba tare da amincewarsa ba. Hakan ya sanya sunansa ya kasance mai nauyi sosai a duk wata tattaunawa ta shafi makomar Iran da ma Gabas Tsakiya baki ɗaya. Ayatollah Ali Khamenei ya rasu ne bayan wani hari na ƙawancen haɗin gwiwar Amurka da kuma Isra'ila a ranar 28 ga watan biyun shekarar 2026, kamar yadda wani gidan talabijin na ƙasar ya sanar. To sai dai kuma Ayatollah Ali Khamenei zai ci gaba da kasancewa ɗaya daga cikin fitattun shugabanni na duniya, wanda rayuwarsa da jagorancinsa suka bar gagarumin tarihi a ƙasar Iran, tare kuma da tasiri mai zurfi ga al'amuran yankin da ma ƙasa da ƙasa. Sahura Usman, FVM Hausa International.